الحمد لله عظيم المنة وناصر الدين بأهل السنة، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, maraba da haɗuwa a cikin wannan santa ta Almajid, santa mai albarka, a cikin wannan shiri na Ramadana da muke yi, na muke tattaunawa cikin ribatar lokuta da abubuwa na alkhairi a cikin wannan Ramadan. Daga cikin abubuwan da za mu ribata na alkhairi a cikin Ramadan shine tuba, tuba daga dukkan zunubai. Haƙiƙa ɗan adam matuƙar yana rayuwa a lulluɓe yake da kusakurai da kurakurai. Manzo sallama yana cewa dukkan ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairin masu kuskure su ne masu yin tuba. Da ba ma kuskure, da Allah ya tafi da mu ya kawo inda za su yi kuskure sannan su ringa neman Allah subhanahu wataala ya yafe musu dan ya yafe musu. To don haka mu sanya wannan wata ya zama cewa wata ƙofa ce da za mu koma zuwa ga Allah, mu kuka male-male da hawaye, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala don ya yafe mana kurakuranmu da zunubanmu da muka yi a cikin wannan shekara. Allah subhanahu wataala yana son bawansa ya koma zuwa gare shi ya tuba daga zunuban da ya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hore mu da yin tuba a cikin dukkan al'amuranmu. Manzo Allah sallama idan ya zauna a waje a bagire yana yin istighfari sama da so 70, wani lokacin sama da so 100. To don haka manzo Allah sallama da baya laifi yana yin istighfari, ballantana mu. Don haka istighfari abu ne mai amfani. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. In kana son ka ga alkhairi mai yawa, to ka lazimci yin istighfari. Wallahi ko da wata ƙofa ce ta kulle ma a cikin rayuwa, ka rasa yadda za ka yi, in ka lazimci istighfari za ka ga buɗi na Allah, za ka ga alkhairi ta inda ma baka tunani. Da haka Ramadan ya zama cewa ga azumi a bakinmu, sannan ga istighfari ya lazimci bakinmu. Duk sanda kake ko tafiya ko wani aiki, lazimci faɗin astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa atubu ilai, da sauran kala-kalan istighfari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Lallai istighfari yana wanke zunubai gaba ɗaya, mutum ya zama cewa kamar an wanke shi da sabulu ko da omo da sauransu. Don haka mu lazimci istighfari ya yan uwa a cikin wannan wata na Ramadan. Allah subhanahu wataala ya yafe mana dukkan zunubanmu. Allah Ubangiji ya yafe mana dukkan kurakuranmu. Allah Ubangiji mu masu rauni ne. Allah Ubangiji masu gazawa ne mu, ga mu a ƙofarka mun ɗago ƙoƙon baranmu zuwa gare ka. Ya Allah ka tausaya wa rauninmu, ka yafe mana zunubanmu. Allah Ubangiji ka sa damu da dukkan alkhairan da suke cikin wannan wata, ka amsa mana dukkan ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.